Assalamu alaikum masu sauraron mu, masu kallon mu. Wannan shine Ali Zuma ɗan Yabo Diye Diye Abuja. Ali Zuma, muna ji raɗi-raɗi a gari cewa za ka je taro Kaduna.
Gaskiya ne, gaskiya zan je Kaduna yau Juma'a, Asabar da daddare ana tashi daga dambe za mu dawo daidai duk gaba ɗaya, duk 'yan dambe za ta dawo daidai. Abin da ya sa ko za mu je ta wannan taro, lalle an ce ƙungiya ita ce ƙungiya, amma ƙungiyar yanzu ne aka son a tsara ta, a yi mata wanka a kan duk wani mai makami a bashi abi ne a kan wannan abin da Bahagon 'yan sanda yi. Abin da Bahagon 'yan sanda yi bai kyauta mutane ba, amma Bahagon 'yan sanda Allah ya taimakai. Ni dai ina cikin waɗanda ke jin maganan manya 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 sun roƙe ni. Baba na 'yan kuzu ya roƙan IG wanda ya azama sanin gidan ɗankan da 200,000, ya kawo 100,000 ya ba da, ga su gare ni, wanda ya roƙe ni, ya roƙi jama'a mu gaba ɗai a yahe ma Bahagon 'yan sanda wannan tara da mun ka yi mai ta 200,000, ya ba da 100,000 a yahe ma Bahagon 'yan sanda. To na kiri jama'a, na tuntuɓe su, sun ka ce a bari har a je Kaduna. In an je Kaduna wurin mitin, ku 'yan ƙungiya, ni na turo Lawali don ina son ni ma in je Bini. Na turo Lawali tare da Fasto da Shagon Yalo Ɗan Suru. Mitin da za ku yi, ku yi shi na adalci, ku yi shi. Kun san Allah dai, mu ga munan Allah da ya halicce mu muna mai laihi, kuma Allah ya yahe muna. To abin da ya kamata ya cancanta yau in an zo Kaduna gobe, in an kai mitin gobe Asabar, yan ƙungiya ku ji ni da babban murya. An biya mu Bahagon 'yan sanda tara ta 100,000, ga ta gare ni, kuma ku ji ta da babban murya. In laihi na gaba ɗaya duk cikin ƙungiya wanda ya wa laihi babu kamata, to ni na yahi mai, kuma kowa ya yahi mai, kuma ni mai tara, kuma an bani 100,000 gata, kuma an yahi mai. Daga ranar gobe Lahadi, daga ranar gobe Lahadi, daga ranar gobe in Asabar, tauran Lahadi, Bahagon 'yan sanda a ci gaba da dambe ne. Don ba don shi mun kai ba, don jama'ar da muke tare da su, su Aminu Mai Anguwa, su Alhaji Tanko Darakta, su Umar Daura sun roƙe mu, su Baba na 'yan Kuzu sun roƙe mu. Duk abin da Baba na 'yan Kuzu ya ce, don Allah don Annabi in mu yi hankuri, wallahi dole mu yi shi. Duk abin da Umar Daura ya ce muna, da Baba da Tanko Darakta da Aminu Mai Anguwa da Alhaji Hayya suka roƙe mu, dole mu yi. Don duk wanda adda 'yan dambe, duk wanda adda gidan dambe bai da 'yan kallon kware an ƙwarai, ba mai gidan damben kware ne ba. Sai kana da 'yan kallo na kware masu kashe kunya, sai kana da 'yan kallon dambe na ƙwarai mai kashe kunya, sannan zaka cewa kai kana da gidan dambe. Haɗin koma ma hannuna na Allah, ban manta da Alhaji Tanko Darabta, don ba ni yabba maka ba, makaɗi na yabba maka, amma jin nake kamar ni yabba maka. Makaɗi na Alhaji Tanko yabba maka, jin nake kamar ni yabba maka. Don haka in baka da ɗan kallon dambe na ƙwarai, kai ba kai da gidan dambe. Don haka duk abin da ya taso suka roƙe mu, to mai musu. Duk abin da Aminu Goji ya ce in bashi, Wallahi na bashi. Duk abin da ana ya kire ni ya ce ka in kuskure abin nan, wallahi ban yi ne. Duk abin da ɗan Liti ya kire ni ya ce wani don Allah kaza ne ka ayi abin nan, ban yi, wallahi ban yi ne. Duk abin da ɗan Sokoto ya kire ni ga waya ya ce wani abin nan bai yi daidai ba, ka a yi, wallahi na bashi. Ni da ma ban da matsala. Ni ho yanzu za mu yi bugai da kai kan nan in kai can na manta. Kowa ya sani ni ban da riko. Don hakan ga da wanda adda riko da wanda bai da riko, gaba ɗayan ƙungiya na roƙe ku. Dama ni ne alƙalin ƙungiya, kuma ni ne wa Bahagon 'Yan Sanda tara. Na roƙe ku gaba ɗaya, Aminu Goje, Ɗan Liti, ya ɗan Sokoto, kowa, don Allah da Annabi, su Fiyalu, gaba ɗaya a taru a yahe ma Bahagon 'Yan Sanda daga a kan darajar ajon ga. Don Allah a yahe ma Bahagon 'Yan Sanda daga gobe Asabar, ranar Lahadi ya ci gaba da dambe ne. Duk abin da Allah ka bashi, Allah bashi. Kuma duk gidan da ya ka zuwa, an saka mai doka ya je gida ne, gidan ya yi dambe. Duk gidan da ya ka zuwa, an saki doka ya je gidan ya yi dambe. Ai yanzu mun nuna mai baya iyawa. Tun yanzu dai Aminu Goje ka nuna ma Bahagon 'Yan Sanda bai iya komi. Ɗan Liti ka nuna ma Bahagon 'Yan Sanda bai iya komi. Ya ɗan Sokoto ka nuna ma Bahagon 'Yan Sanda bai iya komi. To ba don shi mun kai ba, a'a, ba don Bahagon 'Yan Sanda mun kai ba, mun yi ne kawai don masoya waɗanda na roƙe mu. To duk inda masoyin ka roƙe ka, ka bar abin, ba san abin da zai faru ba. Don ni akan masoyanmu da suka roƙe mu, na tura Lawali tare da fasto, tare da Shagun Yalo ɗan Suru, na tura da kuɗi ƙasa da kuɗin da ma aka liƙe, da kuɗin da za a yi liƙe a Kaduna. Na tura 'yan dambe na har su dawo, ko naira in dai ba ɗan dambe na ba ka ga shawa ta yi ka ba shi kuɗi ko naira, da kuɗi na na ba Lawali, da kuɗin abincinsu, da kuɗin hotel ɗinsu, da kuɗin motarsu gaba ɗai. Ba ni son kowa mai ƙungiya, ƙungiyar Kaduna ta ba ɗan dambe na ko naira. Duk abin da aka yi na tura. Don hakan ga akan na roƙe ku, ku manyan ƙungiyoyi, da Ɗan Liti da Aminu Goje da ɗan Sokoto da Fiyalu, na roƙe ku don Allah da Annabi, da Soja, sakataren ƙungiya na ƙasa, Soja na Mina, da Baba Bakuso, na roƙe ku don Allah don Annabi, abin da Bahagon 'Yan Sanda ya muna mu yahe mai, kuma an yahe mai, mun yahe mai akan masoyanmu da kakannanmu, mun yahe mai. Ya ci gaba da dambe ne, Allah ba shi abin da ya, kuma duk gidan da ya ka ra'ayi, duk gidan da Bahagon 'Yan Sanda ka ra'ayi ya je, mu mun yahe mai. Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah ya sa mun ƙare lafiya, Allah ya sa mu cika da imani.